Safiya ga takaitaccen labaru daga jaridun Najeriya safiyar yau Litinin 31 ga watan 10 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta yi daidai da 16 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya ce jami'in tsaro ne suka gano gawarwaki 50 da suka ruguje, ciki har da gawarwaki marasa kai guda 20 da kuma kwarangwal marasa adadi, a wani samame da suka kai a dajin da ke kusa da kasuwar shanu ta Lokpanta da ke unguwar Umunicho ta Enugu, titin Port Harcourt. A cewar gwamnan, an kuma gano cewa masu garkuwa da mutane na amfani da kasuwar shanu wajen karɓar kuɗin fansa. Gwamna Babagana Zulum na jihar Borno ya yi gargaɗin cewa rikicin Boko Haram na iya cinye al'umma idan ba a shawo kan lamarin ba. Da yake jawabi a lokacin da ya karɓi baƙuncin kwamitin gudanarwa na Hukumar Raya Arewa Maso Gabas NEDC da aka sake ginawa a zauren Majalisar Dokokin Jihar Borno da ke Maiduguri a ranar Litinin, ya ce ci gaba da zama sansanonin 'yan gudun hijira ƙananan hukumomin Borno lokaci ne da zai iya yiwuwa. Wani dattijo kuma shugaban ƙungiyar Fan Nigeria Delta Forum FANDEF, Chief Edwin Clark, ya ce ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ne ke da hannu a yunƙurin tsige gwamnan jihar Rivers Sim Fubara. A cewarsa, manufar Wike ita ce tilastawa mataimakin Fubara yin murabus bayan nasarar tsige shi tare da naɗa kakakin majalisar dokokin jihar a matsayin gwamna. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar, ya ce Najeriya na cikin matsala idan har kotun ƙoli ta ce ya kamata a ba da lada. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana shugaba Bola Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. Amma Atiku ya ƙi amincewa da sakamakon, ya garzaya kotu. Kuna sauraron labarun daga Twins Empire. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan manufofin kasafin kuɗi da sake fasalin haraji, Taiwo Oyedele, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa shirin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da yi na ɓullo da sabbin ƙa'idojin canjin kuɗaɗen waje zai nuna haƙiƙanin darajar Naira. Ya kuma ce shirin, wanda zai haɗa da yaƙi da fataucin kuɗaɗen haram, zai sa Naira ta rufe giɓinta da kuɗin da ba a hukumance ba, sannan ta kai ga farashi mai kyau kafin ƙarshen shekarar 2023. Jihar Rivers ta shiga ruɗani a jiya biyo bayan yunƙurin tsige gwamna Siminalayi Fubara da majalisar wakilai ta yi. Rikicin da ya ɓarke tsakanin gwamnan da 'yan majalisar dokokin ƙasar watanni kaɗan bayan rantsar da su ya samo asali ne sakamakon yaƙin sanyi tsakanin Fubara da mai taimaka masa, tsohon gwamna Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya FCT. Gwamnatin tarayya da wani kamfanin fasahar Geoscientific na ƙasar Jamus, Geoscan GmbH, da ke birnin Berlin sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar da za ta ƙarfafa aikin binciken ma'adinan Najeriya sama da dala biliyan 700. Ministan Raya Ma'adanai mai tsauri Dele Alake, wanda ya bayyana hakan, ya ce yarjejeniyar ta shafi harkar ma'adanai da kuma amfani da ma'adanai a ƙasar. Rahotanni sun bayyana ranar Litinin cewa an kashe jimillar Naira 21 da biliyan 1 wajen siyan motoci ga ma'aikatu da ma'aikatu da hukumomi a cikin watanni 5. Waɗannan amincewar na ƙunshe ne a cikin wata takarda da aka samu daga ofishin kula da harkokin gwamnati. Sun bayyana cewa hukumomi 10 ne suka samu wannan kuɗi tsakanin watan Afrilu da Agusta 2023. Wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan ta'addan Boko Haram ne a jiya sun kai farmaki garin Beneshke, hedikwatar ƙaramar hukumar Kaga a jihar Borno, inda suka kashe babban limamin Sheikh Baba Goni Mukhtar Malumti, sun kuma ƙona wasu littattafan addinin Musulunci na marigayin. Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC Ta amince da kuɗi Naira biliyan 2 da miliyan 176 da dubu 791 da 286 da kwabo 33 na ƙarin kasafi na biyu na shekarar 2023. Ministan kasafin kuɗi da tsara tattalin arziki Atiku Bagudu ne ya sanar da hakan a ranar Litinin ɗin da ta gabata, yayin da yake zartarwa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa bayan kammala taron majalisar ministocin tarayya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a zauren majalisar da ke fadar shugaban ƙasa a Abuja. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.